Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma abota bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Duniyar Labarai TV, wadda take kawo muku littattafai na yaƙi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan shahararren littafin naku mai suna Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku danna mana subscribing akan YouTube channel ɗin nan tamu mai suna Duniyar Labarai TV, kana ku danna ƙararrawar kaɗawa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka samu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan littafin na mai suna Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini. A can baya dai mun tsaya muku inda da shigarsu cikin ɗakin sai suka zauna su uku. Sai ɗaya daga cikin hadiman matan nan su bakwai ta kawo wa su Mujahid abinci mai kyau ta ajiye a gabansu ta fice. Fitar take da wuya sai sarkin kasuwa ya dubi Mujahid ya ce, "Ya kai wannan attajirin baƙo, ku saki jikinku kai da matarka, ku yi zamanku a nan cikin kwanciyar hankali, kada ku kuskura ku fita waje har izuwa gobe da safe sa'ad da kasuwa za ta fara ci. A gobe ma ku ɓatar da kamanninku sosai, ku shawarta wa matarka ka yi zamanta a nan, in ya so kai ka fita ka siyar da hajarku. Ina mai daɗa shawartarka da hajar taka ma a rinƙa fita da ita da kaɗan-kaɗan har ta ƙare, domin tabbas sarauniya za ta turo neman ku da dukiyarku. Yanzu dai ku bani labarin menene ya faru tsakaninku da dakarun sarauniya." Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid da Sakina suka dubi juna. Sannan Mujahid ya ce, "Yanzu wane tabbaci za ka bani cewa ba za ka ci amanar mu ba, ka tona mana asiri?" Sarkin kasuwa ya yi murmushi ya ce, "Babban tabbaci shine abin da na yi muku yanzu. Inda ina son na tona asiri da ban kawo ku mafakata ba, kun ɓuya da dukiyarku. Abin da nake so ku fahimta shine gaba ɗaya mutanen wannan birnin namu ba ma ƙaunar zaluncin da rashin tausayinta ga kowa. Ni kaina ɗin nan duk bayan kwana 30 sai na biya haraji mai tsoka. Na taimake ka ne ba don komai ba sai domin dukiyarka." Sa'ad da sarkin kasuwa ya zo nan a zancensa, sai Mujahid ya yi murmushi da godiya a gare shi, sannan suka yi sallama ya fita ya bar su su biyu rak a wannan ɗaki. Fitar sarkin kasuwa ke da wuya, sai Sakina ta dubi Mujahid cikin damuwa ta ce, "Ya kai mijina, ni fa hankalina a tashe yake bisa jin ɗabi'ar wannan sarauniya a kan kyawawan samari. Ina tsoron kada ta sami nasara a kanka." Ko da jin haka sai Mujahid ya cire rawanin kansa ya taso daga inda yake zaune ya dawo inda take ya cire nata rawanin, suka dubi kyawawan fuskokinsu, sannan ya yi murmushi a gare ta ya ce, "Kwantar da hankalinki ya abar ƙaunata, da izinin Allah babu abin da zai faru a gare ni. Kin sani cewa addu'a makamin mumini ce, don haka Allah zai kare mu daga dukkan sharrin wannan mata." Yayin da Sakina ta ji haka sai farin ciki ya shige ta, ta rungume Mujahid tana mai sumbatar goshinsa ta ce, "Haƙiƙa ka gama magana ya mijina, tabbas addu'a ce maganin fasikan wannan zamanin." Wannan shine abin da ya faru Tsakanin Mujahid da matarsa Sakina, bayan sarkin kasuwa ya ɓoye su tare da dukiyarsu a cikin gidan kasuwa wanda ya kasance ɓoyayye. A can fadar Sarauniya Ɗulaiba kuwa, bayan kamar sa'a ɗaya da fitar sarkin yaƙi Husaru, sai ga gaba ɗaya daga cikin dakarunsu ya shigo cikin fadar jina-jina, yana tafiya yana layi. Al'amarin da ya razana gaba ɗaya jama'ar da ke cikin fadar kenan, suka mimmiƙe tsaye. Ita kanta Sarauniya Ɗulaiba ba ta san sa'ad da ta miƙe tsaye ba. Badakaren ya isa dab da karagar Sarauniya Ɗulaiba, sai ya yanke jiki ya faɗi yana numfashi da ƙyar, sannan ya buɗi baki a cikin matuƙar ƙarfin hali ya ce, "Ya shugabata, ki yi sani cewa yau wasu hatsabiban baƙi ne suka shigo waɗanda suka kasance sadaukai na gaban kwatance su biyu, miji da mata. A halin yanzu sun sumar da sarkin yaƙi Husaru da dukkanin dakaru 1000 da ya je da su. Bayan mun farfaɗo ne duk muka tsere muka nausa cikin gari a firgice. Ni kaɗai ne ban ruɗe ba, na yi tunanin na dawo nan na ba da labari." Sa'ad da badakaren ya zo nan a jawabinsa, sai zuciyar Sarauniya Ɗulaiba ta kama tafarfasa tamkar za ta ƙone saboda baƙin ciki. Cikin tsananin fushi ta dubi Boka Gaisar Ibn Zubur ta ce, "Ya kai abin dogaro na, maza ka yi bincike ka gano mini inda waɗannan baƙin suke a yanzu. Kuma ko ta yaya ina son mu je yanzu ni da ku mu kamo su." Ko da jin wannan batu, sai Boka Gaihar ya tuntsire da dariya ya ce, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, ai ba ma sai kin je da kanki ba, yanzun nan zan kamo su a duk inda suke na kawo miki su nan." Ko da gama faɗin hakan, sai Boka Gaihar ya fiddo madubin tsafinsa ya ajiye a gabansu, sannan ya runtse idanunsa ya fara karanta waɗansu ɗalasamai na tsafi yana sanya tafin hannayensa a kan madubin. Jim kaɗan da faruwar hakan, sai gumi ya fara tsatstsafowa a fuskarsa, jikinsa gaba ɗaya ya kama kakkarwa, ya ji kamar ana tsitsiran shi da allura. Tun Boka Gaihar na dagewa, sai ya kasa ya ƙwala ihu lokacin da madubin tsafin ya yi bindiga ya tarwatse. Al'amarin da ya firgita kowa kenan a fadar, domin ba a taɓa ganin Boka Gaihar ya shiga cikin irin wannan hali ba, kamar wanda ya shafe sa'a 3 yana gudu haka Boka Gaihar ya zube ƙasa gaban Sarauniya Ɗulaiba yana haki ya ce, "Ya shugabata, ai waɗannan baƙin ma'abota addinin Musulunci ne, karo da su ba ƙaramin aiki ba ne, na kasa gano inda suka ɓuya." Ko da jin wannan batu, sai Sarauniya Ɗulaiba ta miƙe zumbur a fusace ta nufi ta tafi neman waɗannan baƙi da kanta. Cikin hanzari Gaihar ya dakatar da ita ya ce, "Kada ki tafi neman su yanzu, ki bari sai gobe da safe yayin da kasuwa ta fara ci, lallai sai kin yi arba da waɗannan baƙi, kuma ke kaɗai ce za ki iya da su." Sa'ad da Sarauniya Ɗulaiba ta ji haka, sai ta koma kan karagarta ta mulki ta zauna zuciyarta a harzuƙe har tana jin kamar ta zuƙo goben ta zo. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tsananin ƙiyayyarta a kan addinin Musulunci da ma'abotansa. Ƙiyayyar addinin Musulunci a wajen Sarauniya Ɗulaiba ya samo asali ne fiye da shekara 35 baya, sa'ad da mahaifinta Sarki Kambaru ke mulki a birnin Askandariya. Duk irin rashin imanin Sarauniya Ɗulaiba ba ta taɓa Ƙafar mahaifinta ba, Sarki Kambaru, domin shi da zaluncinsa ya ishe mutanen ƙasar, sai da suka rinƙa silalewa cikin dare suna hijira. Lokacin da Sarki Kambaru ya fahimci cewa jama'arsa sun fara hijira suna guduwa, sai ya sa doka da tsaro, ya zamana cewa ɗan gari bai isa ya fita ba sai dai baƙo, wato ya zamana cewa babu masu shige da fice a birnin face baƙi. Ana cikin wannan hali ne wata rana Sarki Kambaru ya fita farmakin sumame, sai ya yi rashin sa'a ya riski waɗansu fatake ma'abota addinin Musulunci a iyakar ƙasarsa sun yada zango sun kafa sansani. Su dai waɗannan fatake adadinsu ya kai 2,000, kuma mafi yawansu mata ne. A lokacin da Sarki Kambaru da tawagarsa ta mayaƙa kimanin 40,000 suka iso sansanin fataken, mazansu ba sa nan sai kaɗan daga cikinsu, kuma ba su fi su 200 ba. Su ma an bar su ne don su yi gadin mata, dabbobi da dukiya. Shugaban fataken Imam Haris da sauran dakarunsa sun tafi farauta cikin daji. Tun daga nesa su Sarki Kabbaru suka hango wannan sansani na ma'abota addinin Musulunci, kuma suka fahimci ko su wane ne. Nan take Sarki Kabbaru ya ba da umarnin a afka musu, a yi kan mai uwa jawabi, kada a raga wa kowa, sannan a kwashe duk dukiyarsu, bai son a bar ko jariri ɗaya a raye. Wa iyazu billahi, nan fa dakarun Sarki Kabbaru suka kaiwa dawakansu suka afka zuwa cikin sansanin fataken. Kafin dakarun musulmai guda 100 su ankara, tuni sun riske su, sun hau su da sara da suka. Cikin daƙiƙa kaɗan suka gama da mazajen sansanin, suka afkawa matan suka yi ta kashe su. Babu abin da zai baiwa mutum tausayi face ganin yadda ake kwantar da ƙaramin yaro na goye a bayan uwarsa a sassara shi, uwar na gani tana ihu da kuka, sannan ita ma a sare ta. Dakarun Sarki Kabbaru suka ci gaba da bankawa cikin tantunan fataken, suna fito da su da ƙarfin tsiya suna karkashe su. Wani lokacin ma idan suka ga jarirai da ƙafa suke take su a mutsike su, sai sun ga sun daina motsi. Duk inda suka ga dukiya kuwa sai su kwashe ta, sannan su bankawa tentin wuta. Kafin rabin sa'a su Sarki Kabbaru sun gama baje sansanin, sun mai da shi kufai, sannan sun mai da dukkanin jama'ar wajen gawa. Ko da ganin samun wannan nasara, sai Sarki Kabbaru ya bushe da dariyar ƙeta, sannan ya ja tawagarsa suka koma izuwa hanyar da za ta kai su izuwa birnin Askandariya. Tafiyarsu Sarki Kabbaru ke da wuya, sai ga su Imam Haris sun dawo daga farauta. Tun daga nesa suka hango wuta na tashi a sansaninsu, don haka sai hankalinsu ya dugunzuma, suka kwano dawakansu da gudun tsiya suka iso sansanin. Ko da isowarsu suka ga wannan mummunar ɓarna da aka yi musu, da kashe iyalansu da kwashe dukiyarsu, kuma kisa na wulaƙanci, sai suka kama kuka suna ta hailala da salati. Komai rashin tausayin mutum, idan ya ga yadda su Imam Haris suka kasance a cikin wannan matsanancin baƙin cikin, dole ne ya tausaya musu. Shin wane irin mataki su Imam Haris za su ɗauka a kan Kabbaru, wato mahaifin Basadaukiya Ɗulaiba? Shin su jarumi Haris, Imam Haris, su ne suke zama sanadiyyar ajalin Kubbaru? Ku biyo mu a ci gaban wannan littafin.
Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da mafificin alkhairi. Allah, ƙasarmu duk inda suke cikin tashin hankali da ibtila'i na Boko Haram ko kidnapping ko faɗace-faɗace da ake a cikin ƙasashen duniya, duk inda musulmai suke, Allah ka kare su. Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ka fitar da mu daga cikin ƙangin rayuwa da ake ciki saboda alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamun alaika ya karimin mukarramun ma'adin sirrin lahi kanzu ilahi. Ku danna mana subscribing akan YouTube channel ɗinmu mai suna Duniyar Labarai TV, wadda take kan manhajar YouTube channel. Sannan ku danna ƙararrawar kaɗawa ta inda za ku inga samun sababbin labarai da zarar mun ɗora. Sannan ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa. Sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum, sai an ku. Da shiga.